Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wasu al'amura da dama suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka ya jawo cece-kuce a kafofin sada zumunta. Haka zalika mutane da yawa suna ta fatan alkhairi akan al'amuran da suka gabata a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika suna fatan alkhairi da ayyukan da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake gudanarwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo maka cikakkun rahotannin mun ka saurara ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka waɗannan labaran da ɗumi-ɗuminsu ne daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mutane da yawa suke ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika mutane da yawa suke ta bayyana ra'ayinsu dangane da wannan ƙungiya ta AES. Kuma mutane da yawa a yanzu haka duk wanda ya ji wannan ƙungiya ta AES yana tofa albarkacin bakinsa dangane da yadda yake ganin cewa ƙasar Nijar tamkar ƙasashe ne guda uku. Domin a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar ta kafa kanta, wanda idan ba juyin mulki aka ƙara yi a ƙasar ba, za mu iya cewa ta yi dacen shugaban ƙasa. Domin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ba shi da wani buri da ya wuce ya kawo ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin da za mu kawo maka a halin yanzu domin ka saurara, ka ji yadda al'amura da dama suka kasance kuma ka sa albarka a kan abubuwan da suke faruwa a ƙasashen. To mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna mana, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.
Sabon nouvelle race, sabon irin al'umma don citoyen wanda zai sa kamar mai shi ko ka kai mai zancen haramu ya ce a'a, na fi son a ɗauki mérité a bashi wurin da a ɗauko wani ga mai ilimin a ji a ɗauko ɗanɗanon siyasa ne ko kaza ne. To wajen nake cewa kamar taron ya burge mu kan wannan siffa. Ga haka muna cewa ɗaukan darajar shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani zuwa Général de Corps d'Armée abu mai kyau ne, amma mu muna cewa don Allah tun da wuri su aikata mana shi kamin mu shiga azumi, shi mu ji hankalin mu ya kwanta mun soma azumi lafiya.
Sunana Muhammad Sanusi Yakubu, ni ne magata, ni ne chargé de mission na Haut Conseil des Nigériens à l'extérieur nan zone Afrique. Mun zo wurin wannan taro a matsayina na diaspora na chargé de mission na hukumar ƙyan Nijar mazamana wajen reshen Afirka daga Cameroon da mazama Cameroon. Yanzu mun zo wurin wannan taro, kun san wannan taro dama mun yi zama duka cikin ƙasashe daban-daban na duniya, duka inda Nijar take da ambassade da consulat general an yi zama. Aka koma aka yi taro na jiha, shine aka yi a ƙasar Togo a Lome a 13 da 14 na ƙasa na watan Oktoba na shekara 2024. To yau Allah ya kama wurin wanga taro na zama na ƙasa. Wallahi tun da muke cikin ƙasa ba mu taɓa samun shugabanni waɗanda duk abin da za su yi sai sun tambayi ra'ayi na 'yan Nijar mazamna waje ba. To muna mai sanar da ku wannan avant-projet de loi wanda aka yi na charte Refondation na ƙasa, cikin shawarwari 619 da aka bayar, 246 sun hito daga 'yan Nijar mazauna waje. Recommendation inda aka yi kenan, galibi ɗaya cikin uku duka na 'yan Nijar ne mazauna waje. Kenan mun tabbatar ana yi da mu, kuma mun ji daɗi, mun yi farin ciki. Ba mu taɓa hutowa wurin taro ba inda za a barka ka faɗi albarkacin bakinka, ka faɗi kuma naka tunani da taka shawara bisa ga ƙasa ga wannan taro. Kuma don haka mun samu wani ƙara jin daɗi inda shugaban ƙasa mai girman daraja General Abdulrahman Tchiani ya ce mu mun yi namu, saura nashi. Kenan ayyukan da aka yi na 'yan Allah da mu mun yi nashi, kenan kawai bashi ne 'yan Nijar sun ka samai, saura biya. Haka ya gaya muna, mun ji daɗi kuma muna farin ciki. Kuma wannan taron da kuke gani ya samu karɓuwa 100%. Duk wanda ya zo wurin taron nan ya tafi da farin ciki, dan ba zata ba. Dama mu mun san taro shawarwari duk an yi shi cikin jiha takwas na Nijar da diaspora da take ta jiha ta tara an yi shi, kowa ya riga ya san da ya faɗi bukatocin shi. Abin da shi muna daɗi cikin ayyuka na sous commission, na yi aiki cikin sous commission 02 ta affaires in politique da institution. To amma duk abubuwan da muka ba da shawara mun ga an ɗauke su an kwanta. Kawai sha'anin mu na 'yan Nijar mazauna waje, har an yi recommandant cewa a yi mana forum na 'yan Nijar mazauna waje couplé da assemblée générale, wadda muke kuka muke nema shekara da shekaru, shekara 17 kenan. Mu mun zo cikin farin ciki gida, kuma za mu koma cikin farin ciki, kuma bukatotinmu sun samu karbuwa. Abin da mun ka faɗi cikin sous commission kuma shine aka zo aka tabbatar a bainin jama'a. Kenan mu muna farin ciki, kuma Ubangiji Allah ya kare mu ƙasar mu, Allah ya ba mu lahiya.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, da fata Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu ta Nijar, ya tabbatar muna da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. Allah ya sa wannan sabon gini, sabon zane, sabuwar tahiya ta Nijar ta ɗore. Allah maɗaukakin sarki ya muna jagora, Allah ya sa albarka a cikin wannan sabon tsari da aka bullo da shi.
Al'umma ta abin alfahari na, kamar yadda kuke gani yau dai gamu a jamhuriyar Nijar a babban birnin Niamey, a inda muka zo gurin wannan Assise Nationale pour la Refondation de la République du Niger don tabbatar da cewa Nijar ta hau a turbar demokaradiyya. Muna ɗaya daga cikin tare da mutane masu gwagwarmayan ganin cewa Nijar ta zama ƙasa mai ci gaba, Nijar ta zama ƙasan da duk al'umman duniya, ko mu ce 'yan Nijar gaba ɗaya, za su yi alfahari da ita. Ta ku ce da kullum Saudata Abubakar Kabir daga Muryar Afirka. Yau za mu zanta tare da bako na musamman wanda sun yi gwagwarmaya a cikin wannan taron na Assise Nationale pour la Refondation domin ganin cewa an kawo ma Nijar ci gaba da kuma abubuwan da 'yan ƙasa suke buƙata. Matashi ne dai na matasa. Mun ji da dama matasa suna cewa ai babu matasa a cikin nan. To yau mu dai idan mu ya gane mana matasa a cikin wannan taro ɗin, a inda za mu ba ku baƙonmu na musamman domin mu ji daga bakin shi. Ranka dai, barka da wuni.
Barka.
To a masu kallon mu da sauraron mu za su so su san waye kai.
Alhaji Muhammad Alkabir, jagoran kawantakan ƙungiyar horar hula wanda ake ce ma Synergy. Kuma mun yi gwagwarmaya yau shekara fiye da shekara 30 cikin hanyar kare haƙƙin bil'adama da kuma kwato ma ƙasa inci a nan jamhuriyar Nijar.
To yanzu matasa suna nan suna ta ihu, suna cewa an zo an tattara manyan kanu masu digiri, doctors da dai sauran al'umman da suka ga jiya, suka ga shekaran jiya, suka ga yau kuma ga su ana dama da su, an yada matasa a baya. Amma yau sai gashi kana shugaba ne na gamayyan ƙungiyar Synergy na farar hula masu kare ma matasan Nijar in kai. Kowane irin albishir kake da izuwa ga matasan nan da suka ga kamar an ware su baya?
To shi har yanzu dai ana iya cewa tsugune bata kare ba, an sai da kare an so biri, amma har yanzu cikin kokuwa ake. Saboda in aka ɗauki takardar ma da matasa muke, yanzu kuma aka diba shekarun ma mun huta ɓangaren matasa kamar yadda ake faɗi a rubuce. Amma gwagwarmaya da ake nan gayi gwagwarmaya ne wadda zai sa ƙasashen mu su ji daɗi, matasan gobe su ji daɗi, ɗiyan mu su ji daɗi, jikokin mu su ji daɗi. Tun lokacin da aka samu juyin juya hali na 26 ga watan Julai wanda ya wuce, da aka canji, menene tunaninmu na farko? Tunaninmu shine da an ɗauke mu kaman bayi, da an ɗauke mu kaman waɗanda ba su iya tunani da kansu, waɗanda ba su iya riƙe kansu. Da aka yi juyin juya hali, mutane sun ma yi tsammanin ba za mu iya sati guda ba mu iya riƙe kanmu ba. Sai gashi nan yanzu kusan shekara 2 Ana nan ana muna riƙe kanmu, kuma abubuwa suna nan suna tahiya. To sanadiyar wannan ne kuma wannan zaman taron da aka yi an ba mu muhimmanci sosai, tun da gashi nan mun zo mun halarta, kuma ga ra'ayukanmu da muke nan gabadawa na yanda za a ajiye gwamnatin rikon ƙwarya, kuma bancin wannan gwamnatin rikon ƙwarya nazari ne muke nan gayi na wani irin tsari ne za mu shimfiɗa a ƙasar mu wadda zata sa mu huta daga mulkin mallaka, kuma da zai sa mu ma mu ci gaba, kuma ƙasar mu ta bunƙasa. Sanadiyar wannan ne cikin commission wanda mu muke aiki an ce mu ba da takarda na tsari na gwamnatin rikon ƙwarya. Mun ba da wannan takarda, kuma cikin shawararki mun ce ya kamata a diba menene dalilin da yasa aka juya mulki, dalulukan da yasa aka juya mulki: harkar tsaro, harkar lantarki, harkar tattalin arziki, harkar kuɗi wannan na mulkin mallaka da ake ce ma sefa wanda muke amfani da shi, wanda muke so a soke shi, a kirkiro mana kuɗi wanda zai ba mu darajar mu. To suna cikin manufofi waɗanda muka tilasta ma gwamnatin riƙon ƙwarya.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka. Haka zalika mutane da yawa a yanzu haka suna ta maganganu a dangane da yadda mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar yake kasancewa. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa matsalolin da ake samu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar dama matsaloli ne waɗanda shugaban ƙasa baya kula da su. Amma yanzu haka an samu ingantaccen shugaba, Janar Abdurrahman Tchiani, yana bincike ko'ina domin ya ga cewa an tsaftace ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Mutane da yawa suna ta mamaki akan yadda nake gudanar da ayyukana a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole za ka bayyana ra'ayinka dangane da labaran da ka saurara a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Muna fatan Allah ya ci gaba da tsare ƙasashenmu, Allah ya kawo mana shugabanni waɗanda za su ringa jin tausayinmu, za su ringa kawo mana ayyuka na gari domin ƙasashen namu su ci gaba. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa su ma babban fatan su kenan a koda yaushe. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da waɗannan labaran da ka saurara matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso? Me za ka iya cewa kan wannan rahoton nan? Muna jiran ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.